Ba to ba ma kafiri ba, ko kai musulmi, duk abin da ka riƙe ba Allah ba, ba manzon Allah ba, in ka zo mutuwa abin nan sai ka neme shi ka rasa. Wani shirme, wani menene, wani tarkacen duniya, duk abin da ka sani in ka zo mutuwa, yayin da aka zo kuma za ka rabu da shi. Shine Shehu a cikin littafinsa Kasarun Nufusi kaga yake fada, yake cewa idan rai ya zo gargara, rai yana makogaro zai fita, da a wannan lokacin wani zai zo ice ma, "Malam, da Allah wata 'yar tambaya ce da ni akan wani sha'ani na duniya," ko kallon sa za kai? Ko zo ce ma, "Da Allah wata fatawa ce da ni, ina so ka bani amsa," ko kallon sa ba za ka yi ba. Saboda a wannan lokacin Allah kake buƙata, manzon Allah kake buƙata, kawai la ilaha illallah kake buƙata a wannan lokacin. Shi yasa ka yi ƙoƙari zuciyarka ta ɗamfar da Allah, ta ɗamfar da manzon Allah. Domin yadda zo a cikin hadisi na ashabu sunan, yub'asu rajulu ala ma mata alaihi, mutum ana tashin sa alkiyama da abin da ya mutu a kansa, da abin da ka mutu da shi ake tashin ka. Idan ka mutu a zuciyarka ba komai sai siyasa, ba komai sai son duniya, kana bacci tunanin duniya kake, ka kwanta tunanin duniya kake, ka tafi ina ne duniya. To in ka mutu a cikin wannan halin, alkiyama da wannan abin zaka tashi, haka an shiga tashin hankali. To ɗan kwami wa kanmu faɗa, mu yi ƙoƙari ko mun shiga wasu abubuwa na duniyar, ita zuciyar ya zama ta ɗamfara da Allah, ta ɗamfara da manzon Allah. Duk yadda aka juya aka juya, zuciyar tana ta ɗamfara da Allah, ta saba ba ta jin komai sai Allah sai annabi. To yayin da ka mutu, to in ka tashi a kabarinka da abin da aka tashi kenan, da ambatan Allah da manzon Allah. Yadda ka ga dai yanzu mutum abin da ka saba da shi a cikin zuciyarka, sai ga mutum in zai tashi daga barci yana magagi, sai ka je yana ambatan wannan abin, bai san kuma yana ambato ba. Saboda me? Saboda wannan abin ne a ransa. To ka yi ƙoƙari ya zama Allah da manzon Allah ne a ranka. Ko magagin bacci kake, in ka tashi sai duka tashi ka buɗe zikiri, ko da alƙur'ani, ko da ambatan Allah, ko da kiran shugab alaihi salatu wassalam.